ويطهركم تطهيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. يا masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan sati kuma wannan rana ta Laraba a cikin shirin Gaskiya Dokin Karfe, wanda muke tattaunawa akan maudu'in Imam Ali alaihi salam da kuma tawilin Alkur'ani mai girma. To yau ma kamar kowace rana muna tare da Malam Mustapha Muhammad domin ci gaba da shi wannan shiri din insha Allah. Akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Malam Anas.
Alhamdulillah. To insha Allah, a kafin mu fara shiri din, yan uwa ku saurare mu, za mu je mu dawo insha Allah.
اللهم صل على محمد وآل محمد. عظم الله لكم الأجر يا شيعة، وننادي يا حسين يا أبا عبد الله، عظم الله لك الأجر يا رسول الله ويا أمير المؤمنين ويا فاطمة يا سيدتي نساء العالمين. إنا لله وإنا إليه راجعون.
Barkanmu da sake dawowa cikin wannan shiri, kuma kafin mu fara da insha Allah, wata gajeruwar bushara ta abin da ya shafi kawo shirye-shirye na 40. In Allah ta'ala ya gajarta cewa wannan shiri ya yiwu, to za ku ji mu daga ranar Juma'a ko kuma Asabar insha Allah. Saboda haka sai ku taya mu da addu'a har zuwa wancan lokaci din. To a akramakallah, wa wancan sati da ya gabata kun yi mana bayani akan sanadin hadisi da kuke bayani na dangane da duk abubuwan da kuka karanto mana akan shi wannan hadisi da bayani da kuka yi akan shi. To yau kuma insha Allah ta'ala za mu so mu ji dalalar shi wannan hadisi, wato abin da yake nufi shi wannan hadisi din, me za mu iya, wane irin abu ne za mu iya fitarwa ko kuma za mu iya fahimta daga cikin shi insha Allah ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallonmu da bibiyar wannan shiri. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake kawo mu a wannan lokaci wanda muke tattaunawa dangane da abin da ya shafi matsayi ko kuma muƙami wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi bayani na Amirul Mu'minin Al'imam Ali alaihi salam, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gaya mana cewa akwai wani mutum wanda Allah subhanahu wa ta'ala zai aiko wanda zai bayani akan tawilin Alƙur'ani, kamar yadda shi ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo ya yaƙi mutane akan saukar wannan Alƙur'ani. Kasantuwar 'yan sati kamar ɗaya ko biyu da mu iya kawo wannan ci gaba da wannan shiri ba, kasantuwar shahada ta Al'imamun Hassan alaihi salam da muka gabatar, shine cewa mun tsaya, Malam Anas, a inda muke magana dangane da abin da ya shafi sanadi na ita wannan ruwaya ɗin wadda muka ɗau lokaci muna tattaunawa a kanta. Shine cewa mun tabbatar da malamai ɗaya bayan ɗaya Waɗanda suka kawo suka tabbatar da sanadi na ita wannan ruwaya ɗin.
Wannan ruwaya ɗin, na'am.
Daga ciki kuma muka kawo muka ce akwai malamai waɗanda suke sun gabata, mutaqaddimun, da kuma malamai waɗanda suke mu'asirin, cewa duka waɗannan ɓangarora ɗin sun yi ƙoƙari sun tabbatar da wannan sanadi na ita wannan ruwaya ɗin.
Cewa ingantacce ne.
Cewa wannan ruwaya ɗin ingantacce ne.
Ba wai kawai kun kawo ita ruwayan ne kun ce ku akan ku sahihiya ce ba.
Ahsantum, yawa, yawa, waɗannan malamai ɗin muka yi amfani da cewa da ƙudama da kuma malamai waɗanda suke mu'asirin waɗanda suka tabbatar da inganci na sanadin wannan ruwaya ɗin.
Na'am.
Daga ciki akwai shi kamar Imamu Tahawi da muka kawo, sannan akwai kuma akwai kamar shi a cikin littafin Al-Musannaf da muka kawo, shi ma Ibn Abi Shaiba kenan, shi ma ya tabbatas. Sannan akwai Al-Mustadrak ala Sahihaini, wato Hakimin Naisaburi ko Naishaburi, shi ma ya iya tabbatar da sanadi ingancin wannan sanadi na wannan ruwaya din.
Na'am.
Daga ciki kuma akwai Zahabi, wanda shi ma ya tabbatar da wannan sanadi da ingancin wannan sanadi din na ita wannan ruwaya din wadda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi mana bayani a kanta.
Na'am, ita wannan ruwaya.
Sannan kuma shi kanshi Zahabi da ya zo sai yake nuna cewa ita, wato saboda tsabin ma inganci da abin da yake cewa wannan ita a ruwaya din ta zo a bisa sharaɗi na Muslim, saboda ya kawo mim a ciki wanda yake nuna cewa a sharaɗi ne na Muslim.
Na Muslim, to.
Daga ciki kuma akwai afwan, akwai Imam Nasa'i, wanda shi ma Imam Nasa'i ya tabbatar da sanadi ingancin wannan hadisi din, sanadin wannan hadisi din, wanda kuma shi kanshi Imamun Nasa'i, mun ji ra'ayin wasu malamai, daga ciki kuma akwai Zahabi kan wane ne wannan Imamun Nasa'i din.
Na'am. Na'am.
Imamun Nasa'i shi ma ya ƙoƙarin tabbatar mana da inganci na sanadin wannan ruwaya din, wanda kenan idan muka tafi da sauran malaman da muka kawo daga cikin ƙudama. Sannan idan muka dawo a cikin malamai waɗanda suke mu'asirin ɗin nan, akwai Allama Albani, wanda ya tabbatar, abubuwan daga cikin ƙudama ɗin akwai shi cikin Musnad na Imam Ahmad da muka kawo, wanda yake nuna cewa shi ma ya tabbatar, duk da yake dai ya yi son rai a ciki, inda magana da aka hadisi ya zo daidai magana kan Amirul Mu'minin ya datse magana din.
Na'am. Na'am.
Amma ya yi tunda ya tabbatar da sanadi, dama muna da buƙata ne kan sanadin ita wannan ruwaya din.
Da sanadi, eh.
Sannan idan muka taho kan wannan mu'asirin din, za mu ga akwai Allama Albani ya tabbatar, sannan kuma akwai Ahmad Mahmud Shakir wanda ya yi sharhi na littafin shi Musnad Ahmad din, shi ma dai ya tabbatar da ingancin shi wannan hadisi din.
Ahmad. Hadisi.
To amma magana da take tafi, kamar yadda muka yi magana cewa muna da al'amari guda biyu akan ita wannan ruwa din, wato ingancin sanadinta da kuma dalalar ita wannan ruwaya din, abin da take nufi a ciki, wanda kuma insha Allahul azim idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ara mana rayuwa da lokaci, za mu yi ƙoƙarin bayani akan shi inganci na wannan ruwaya din, afuwan, dalala ko abin da ita wannan ruwaya din take nufi.
Na'am. Wato abin da take nufi. Na'am. Na'am.
Saboda wajibinmu ne mu iya fito da wannan, shine zai sa mu fahimci menene ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake nunawa ko ya nuna ma al'umma na dangane da wannan hadisi din, da kuma abin da yake ɗauke da shi, da irin saƙo mai nauyi mai haɗari da yake ɗauke da shi, da kuma yake bayani akan wannan al'umma ta musulmi.
Na'am. Da yake ɗauke da shi.
Kamar yadda muka yi bayani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da wikala ne ta yaƙi mutane akan musulunci, su yi imani da musulunci, afwan, ba su imani ba, su furta musulunci, su karɓi kalmar shahada.
Musulunci.
Abinda wikala da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tsayu kanta, wazifar da ya gabatar, Sannan kuma da ya tashi yake cewa akwai wanda zai zo ya yaƙi mutane akan imani, su yi imani da wannan saƙo.
Mm. Mhm. Mhm.
Bayan sun karɓa, sun yarda, sannan kuma imani da shi wannan saƙo.
Mm. Mhm.
Akwai wanda zai zo ya tsayu da wannan aiki ko wannan wazifa ɗin, shine Ali ibn Abi Talib, kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya mana bayani.
Na'am.
Wannan kuma yana ɗaya daga cikin abubuwa waɗanda da yawa, kamar yadda na yi magana, wanda ko da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai faɗi hadisai man kuntu maulahu ba, bai faɗi hadisai waɗanda suke nuna cewa in bayan babu shi Ali ne, hadisai mabambanta da suke magana.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm. Mm.
Ko da manzon Allah bai faɗi wannan ba, wannan ya isa Amirul Mu'minin alfahari da wannan hadisi.
Mm. Na'am.
Ya isa shi'ar Ali su kafa dalili da wannan hadisi wanda yake nuna da jagoranci na Ali alaihi salam bayan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Mm. Ƙwarai kuwa. Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Gaskiya ne.
Malanas, idan muka tafi a cikin wannan littafi wanda a ciki za mu amfani da shi wannan hadisi ɗin wurin magana kan dalala ko kuma manufa ko abin da wannan ruwaya ɗin take nufi.
Mm. Mm. Take nufi ta.
A cikin wannan littafi,
Mm. Mm. Na'am.
sharhin Mishkil al-Athar, wanda muka yi magana ta'alif na ta'alif al-imam al-muhaddith al-faqih al-mufassir Abi Ja'far Ahmad bin Muhammad bin Salama al-Tahawi, wanda ya zo duniya shekara ta 239, ya bar duniya shekara ta 321, wanda kuma Sha'ibul Arnaut shine ya tahqiqin wannan littafi.
Mm. Mhm. Na'am. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm. Da ɗaya. Na'am. Na'am.
Kuma littafi, kamar yadda muka yi magana, mujalladi na 7 ne.
Na'am.
A ciki, kamar yadda muka yi magana, a shafi na 232, a shafi na 232, wannan ruwaya ɗin, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi magana.
Mm. Na'am. Mm. Sallam. Mm.
Za mu ɗauke ta wato yanki bayan yanki, wato za mu daddatsa wannan ruwaya ɗin domin amfani da kuma nuni kan cewa me ita wannan ruwaya ɗin take nufi.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Take nufi. Na'am.
Daga ciki, Malam Anas, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa ya ma'ashara Quraishin,
Mm.
ya ma'ashara Quraishin.
Mhm.
Farko kenan khitabi ko magana zuwa ga Quraishawa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake magana.
Mm. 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 Sallallahu alaihi. Mhm.
Kenan Ali alaihi salam su wane ne zai yaƙa?
Mm. Mm.
Ali zai yaƙi Quraishawa.
Qurayshawa. Mhm.
Manzo Allah ya ce ya ma'shara Quraishin, waɗannan wanda Ali zai yaƙa su ne dai waɗancan wanda suka anshi musulunci a wurin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam,
Mm. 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 Sallallahu alaihi wa. Na'am.
su ne Quraishawan nan.
Mhm.
Wannan yanki na farko daga cikin wannan ruwaya ɗin, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya umarci Ali ko kuma ya gaya wa muminai cewa Alin nan fa zai zo ya yaƙe ku ne akan wannan addinin, ku ansa imani da shi.
Mm. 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 Na'am. Mm. Mhm. Mm.
Suwa zai yaƙa, Mala Anas? Su ne Ƙuraishawa, in ji manzon Allah.
Mhm. Mhm.
Na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wannan nukuda din tana da muhimmancin gaske da ni da kai da al'umma mu yi la'akari.
Mm. Na'am. Mhm.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa la yab'asanna Allahu azza wa jalla alaikum rajulan minkum.
Mhm. Mhm.
La yab'athanna Allahu azza wa jalla alaikum rajulan minkum.
Mhm. Minkum. Mm.
La yab'athanna Allah, wato Ali alaihi salam mansubi ne daga Allah subhanahu wa ta'ala, ba daga mutane ba, ba daga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba.
Mhm. Mm. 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 Mhm. Na'am.
Wato Allah ta'ala ne da kanshi.
Allahu subhanahu wa ta'ala shine zai aiko shi. La yab'athanna Allah.
Ya ba shi wannan maƙamin.
Allah shi zai tado shi.
Na'am.
Allah shi zai tado shi. Wato manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana nuna ma mutane cewa ba domin Ali yana ɗan uwan shi ba, ba domin Ali yana sirkin shi ba, ba domin Ali ya fara ansar musulunci ba, kalla shi yasa ya zaɓe shi. A'a, Allahu subhanahu wa ta'ala da ya aiko ni Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, To shi ne zai tado wannan mutumin daga cikin ku ya ma'ashar Quraysh.
Shi ya Muhammad wa alihi. Wato zaɓi ne na Allah.
Zaɓi ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Ali mansubi ne, zaɓaɓɓe ne daga Allah subhanahu wa ta'ala, ba daga mutane ba, ba daga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wazifan ma'aiki ya iblagin cewa Ali bayan bayan ni, to Ali salamullahi alaihi shi ne Zai tashi da wannan aikin.
Ga aikin da zai tashi da shi. Kyau.
Wane ne wannan mutumin? Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce imtahna Allahu azza wa jalla qalbahu lil iman. Daga cikinku Allah zai tado wani mutum, rajulun minkum, wani mutum daga cikinku. Wane ne wannan mutumin? Wace irin siffa ke gare shi? Kafin Allah ya tado shi sai da ya jaraba shi. Imtahana Allahu qalbahu azza wa jalla qalbahu lil iman.
Iman.
Allah subhanahu wa ta'ala shi ya jarabta shi da imani, ya yi mashi jarabawa, ya kai ga ya ci wannan jarabawa ɗin. Bayan ya ci wannan jarabawa ɗin, sai Allah subhanahu wa ta'ala sai ya aiko shi.
Masha Allah.
Ka gani? Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya jaraba imanin shi.
Sai da Allah ya jarraba imanin shi tukuna. Ya gani. Cewa zai iya.
Zai iya ko ba zai iya ba. Ali alaihi salam. Kenan waccan maganar da Allah subhanahu wa ta'ala ta fito ta hannun manzon Allah da yake cewa babu mai son ka sai mumini, babu mai ƙin ka ya Ali sai munafiki. Wato gwama Ali a auna shi a mizani na imani, Ta nan ake gane mumini.
Imani.
Yayin da mutum ya kasance yana gaba da Ali, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce baya karɓar shi. Menene ma'auni na gane mumini? Ali alaihi salam. Dukkan mutumin da ya tsayu da san Ali, to daga nan kai mashi alama ta cewa shi mumini ne, saboda tsayuwar shi da son Amirul Mu'minin alaihi salam. Menene matsayin Ali? Matsayin Ali shine ma'auni Na imani.
Na imani. Wato ba mai son shi sai mumini.
Babu wanda zai so Ali sai mumini. Duk wanda kaga yana gaba da Ali, munafiki ne, fasiki ne daga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ba daga gare ni ba.
Na'am, da kyau.
Bayan kuma haka sai Allah ya ce, sai manzon Allah ya ce mi yadribu riqabakum ala din. Kashi yadribu riqabakum ala dini.
Na'am.
Abinda Allah manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya magana.
Na'am.
Yadribu riqabakum ala din.
Addini.
Menene Ali zai yi? Zai yaƙe ku akan addini.
Addini.
Wato duk abin da Ali ya motsa, duk abin da Ali ya tashi da shi akan menene?
Akan
Ali ba zai motsa ba sai kan addini. Duk inda ka ga Ali ya tafi, ka bi Ali, saboda Ali da shi da Alƙur'ani abu ƙwara ɗaya ne, baya rabuwa, shi ma baya rabuwa da shi. Ali yana tare da Alƙur'ani, Alƙur'ani yana tare da Ali.
Na'am. Masha Allah.
Kenan waccan maganar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa na bar maku nauyayen abubuwa guda biyu, Alƙur'ani da itra. Ya ce mi ba za su taɓa rabuwa ba. Wannan hadisin yana tafsirin mi wancan hadisin. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya nuna mi, ya nuna mana cewa Ƙuraisha wannan zai Ali zai yaƙe su akan wannan addini ɗin. Kenan duk wanda ya tashi ya fuskanci Ali, ya ƙalubalanci Ali, wannan munafiki ne, fasiki ne, kowane ne shi. A nassi na hadisin manzon Allah. Sannan ba zai taɓa yiwuwa ba Ali ya je ya yaƙi wata al'umma ko ya yaƙi wasu mutane, ka tattara su baki ɗaya ka ce ba su da gaskiya. Ba zai taɓa yiwuwa ba Ali ka ce ba shi ke da gaskiya ba.
Tunda manzon Allah ya riga ya faɗa.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce mi? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce zai yaƙe ku akan mi? Akan wannan addinin.
Wato ba magana ce wacce za a zauna a tantance tsakanin Imam Ali da wanda suka yaƙe shi.
Ba magana, ahsantum, ba magana tantancewa. Magana ce ƙwara ɗaya, ka tafi kai tsaye. Duk inda ka ga Ali bin Abi Talibin alaihi salam ya tafi, bi shi da gudu. Idan mutum ya kauce, to ya tabbatar da shi yana bisa wancan gefen. Yadribu riqabakum ala din, yana fassara, yana tabbatar mana da waccan ruwaye wadda Albani ya soki Sharif na cewa mi ya ce kama qutiltum ala ta'wil, ala tanzil, afwan, kama qutiltum ala tanzil.
Ala tanzili. Ala tanzil.
Sannan su wane ne manzan Allah ya yaƙa? Wannan ƙuraishawan.
Ƙwarai da gaske.
Nan kuma mi manzan Allah ya ce ya ma'shara ƙuraishin. Kenan yadribu riqabakum ala din daidai yake da waccan ruwaya za ta fi zama ingantacciya, kama qutiltum ala tanzil, kamar yadda na yaƙe ku akan saukar wannan alƙur'ani ɗin.
Tiltum.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Sannan bancin wannan dalala ɗin, abin da wannan ruwaya ɗin take ɗauke da shi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya nuna cewa Ali shi kaɗai ne zai tashi da yaƙi ingantacce mai sainin ko kuma mai tauƙi'i daga ma'aiki da Allah subhanahu wata'ala shine Ali. A ina? A yayin da khalifa na farko ya miƙe tambayi manzan Allah, ni ne? Manzan Allah ya ce mai ba kai ba ne. Khalifa na biyu ya miƙe ya ce manzan Allah ni ne? Manzan Allah ya ce ba kai ba ne. Wala Allah wannan ruwaya din tana nuna kila lokacin da aka gabatar da abun khalifa na biyu baya nan ko kuma bai musulunta ba, Allahu a'lam, saboda kila da an kawo sunan shi.
Na ko na uku da kake so ka ce.
Na uku nake so in ce.
Aha, to yawa.
Kenan abin da yake da haɗari da alamar tambaya wadda ba mu da ansa ta mu, amma masu kallo za su iya an samu kansu, cewa akwai yaƙin da aka yi bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ake ce mashi yaƙin ridda. A bisa wani sharaɗi, a bisa wani dalili aka gabatar da wani yaƙin? Wa ya gabatar da shi? Khalifa na farko. Nan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce mashi ba shi zai tashi da wannan aikin ba. Futuhat, ya ƙoƙa da aka yi a lokacin khalifa na biyu, a bisa umarni da izini nawa aka gabatar da wannan yaƙi? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam gashi khalifa na biyu da kanshi ya nema, manzon Allah ya ce mashi ba kai ba ne.
Wanda Allah ya sa ya yi.
Wanda Allah ya umurta da yi wannan, ya tashi da wannan aikin, ba ku ba ne, Ali alaihi salam ne.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Wannan tambaya ce wadda
Mm. Ta iya yiwa ƙilan masu kallo wasu su amsa ta.
ta iya yiwa su masu kallo su iya ba mu, su kawo wani dalili.
Su kawo dalili. Insha Allah. Mm.
Don haka muna jiran su wanda duk zai ba mu wannan ansa ɗin ta cewa waɗannan yaƙoƙa ɗin da aka yi
Mm. Mm.
a bisa wani dalili aka yi su, da kuma ijaza daga wa.
A bisa wani dalili. Mm. Mhm.
Wannan ansa ce wadda ba daga wurinmu za a ji ta ba, ku masu kallo mun bar maku ku ba wa kanku ansa, ko da ba ku kira mu kuka ba mu ba.
Mm. Mm. Mhm. In kuma sun ba mu ma muna za mu ƙaru.
Idan kuma kun kira mu kun ba mu, fa ni'ima.
Mm.
Idan kuma ba ku kira mu ko ba mu ba, shi ma dai fa ni'ima.
Mm.
Amma dai wannan ruwaya ɗin tana da yanki yanki, wanda gashi yanki na ɗaya, ya ma'ashara ƙuraishin, amirul mu'minin, ƙuraishawa ne zai yaƙa, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yaƙa suka yi imani.
Mm. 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 Mhm. Mm. Na'am.
Na biyu shine kuma Ali alaihi salam, wannan aikin Allahu subhanahu wa ta'ala ne ya tada shi daga cikin waɗannan gungun na Ƙuraishawa domin ya tashi da wannan aiki.
Mm. Mm. Mm.
Na uku shine Allah subhanahu wa ta'ala bai tado Ali ba sai da ya jaraba shi da imani.
Mm. Da imani.
Na uku, na huɗu shine Ali zai yaƙe su akan addini.
Na huɗu. Mhm.
Yanan duk yaƙin da Ali ya yi sunan shi yaƙi ne akan addini, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ta wasiɗan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya sa shi, shi kaɗai ne ke da wannan mashru'iyya ɗin ta wannan yaƙi ɗin.
Akan addini. Wanda Allah ta'ala ya sa shi. Mm. Mm. To gafata malam, ko shi yasa wasu suke cewa shi Imam Ali lokacin daular shi yaƙi da musulmai ya ta yi.
Shi ne ɗin mala ana a hankali a hankali a hankali a hankali za mu iso, inda ba sauri kake ba, za mu iso kan al'amarin da ya shafi yaƙoƙa na Ali alaihi salam,
To insha Allah. To insha Allah. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Na Ali. Mhm.
da waɗanda ke tashi suna ta ihu suna cika mana kunnuwa akan cewa musiba ce da bala'i a cikin lokacin khalifanci na Ali alaihi salam.
Mm. Mm. Mhm. To insha Allah, insha Allah.
Na
Na'am. To insha Allah, tunda ina ga ya kamata mu je mu huta kaɗan, sai mu dawo mu fara wata magana ɗin. Ku duk da muna da minti 1, ban sani ba za ku iya fara sabuwar magana ne ko kuma to shikenan, bari mu je hutu mu dawo insha Allah.
a minti ɗaya la yuthmin wala yughni malam.
Masu kallon mu, ku saurare mu, za mu je hutu mu dawo, sai mu zo mu ci gaba daga inda aka tsaya insha Allah.